الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزل سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزل سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يريكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana da muka shigo jihar Adamawa, kuma jihar shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau, kuma a babban masallacin Juma'a na Dubeli, masallacin da shugaba yake gabatar da limanci. In ma kaga wani ya haye mimbari an bashi ne dan ɗana. Idan shugaba ya zo, mai wuri ya zo, mai tabarma sai ya nade. To ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Ba dogon wa'azi zan yi ba saboda ƙarancin lokaci. Kuma tun shekaran jiya muke fama da shugaban majalisar malamai, ya ce a jihar Taraba ake, saboda haka maluma su yi wa'azi. Shi yana nan yana addu'a Allah ya ba su muwafaka. To yau mun shigo jihar Adamawa, mun so ya dan baje mana koli hakan nan. Mun san shugaban majalisar malamai taɓani ka sha hadisi. Masu rawar kafa da kankan ba da gigiwa har sun dawo sun natsu. Idan ya ɓaro wani rikicin sai ka ɗauka Najeriya za ta tashi. Amma kana tinkara shi sai ya kawo hadisi ingantacce baka one blow seven die.
To muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Yana tafsiri a Gombe, ya bada fatawa da daddare. Ɗalibai 'yan karambani da rawar kafa suka ɗan fara gigiwa haka. Ya ce ba matsala, Allah ya kai mu gobe za mu ƙara bayani. Kamin gari ya waye gobe ya zo wajen tafsiri har ya wallafa littafi akan matsalar. Washe gari sai ya zo da littafi har an buga, abin da ya saura kai shi maɗaba a ɗaba. Ya ce to kamin a ɗaba a raba wa ɗalibai su ɗan yi nazari, jibi sai su dawo. Kowane ɗalibi idan ya daduma ya tafi gida, in ya dawo in ka leƙa sai ka neme shi ka rasa inda yake, ya samu wuri ya natsu. So muna godiya wa Allah maɗaukin sarki da ya ba mu irin wayannan maluma a cikin mu. Ba aro muke karɓowa ba, namu ne, kayanmu ne. Masu abu suke ci da rana tsaka. Wai kura ta ga akuya tana lashe ɗanta da rana, ita ta san ba za a ba ta dama ta lashe ɗan akuya da rana ba. Saboda haka nace masu abu suke ci da rana tsaka. Saboda haka kayanmu ne, muna addu'a Allah ya ƙara albarka. Kamar yadda kuka sani, makasudin shigo mu shine program daga cikin programs da ƙungiya ta ƙasa take gabatarwa ƙarƙashin jagorancin shugaba. Shugaba a majalisar ƙoli ta ƙungiya doka ya saka cewa daga mataki na ƙasa har mataki na ƙasa, wato yana nufin ƙananan hukumomi, ko ina dole a yi kwamiti na tallafawa marayu. Shugaba ce ko mun ki ko mun so, mu ma ƴaƴan mu marayu za su zama. To tunda lamarin haka yake, ya kamata mu ga ƴaƴan waɗanda suka zama marayu sanda muke raye, wace gudunmuwa muka bayar domin inganta rayuwarsu. Wannan yasa za ku ga a cikin watan Ramadan duk inda ake tafsiri a ƙungiya sai an nemi taimako an tallafa wa marayu. A nan jihar Adamawa duk inda aka yi tafsiri sai an yi, kuma ana da standard committee da yake gudanar da lamarin. Yadda ku gani a Adamawa haka ne a Taraba, haka yake a Gombe, haka yake a duk jihohin Najeriya. Shekara ta ƙarshe da na bar tafsiri a jihar Kaduna, shekarar da daga ita sai ta ƙarshe, mun tallafa wa maraya 50,000. Shekara ta ƙarshe mun tallafa wa maraya 70,000. Haka da aka wuce birnin tarayya Abuja, mun tara kuɗi sama da miliyan 70 a wannan shekara domin aikace-aikacen tallafawa marayu. Marayu da aka sa a makaranta ma sun kai marayu guda 100. Wannan shugaba duka shi ya jagoranci wannan aiki. Duk Najeriya ko ina haka ake yi. Yanzu abin ya faɗaɗa, ga alaramma shaida ne. Shugaban ƙungiyar Kitabu was Sunna na jamhuriyar Nijar ya turo alaramma ya yi magana da shugaba, shugaba ya bada izini. Da ni da shi alaramma mu kama hanya mu tafi birnin Yamai. Za mu yi program na sati ɗaya, amma ƙashin bayan program ɗin shine ƙaddamar da gidauniya ta tallafawa gidan marayu. Sun gina wani irin katafaren gidan marayu a nan birnin Yamai. Za ka yi mamaki in ka je, da ɗakunan kwana, da azuzuwa na karatu, da ofisoshi na malamai, da gidan dafa abinci, da danin inda ɗalibai za su je su ci abinci, da wurin wasan yara, da inda in yaro bai da lafiya zai je a bashi magani na shaka tafi kamin abin ya tsanani a ce a kai shi asibiti. Wannan aiki katafaren aiki ne. Marayu suna nan, in aka kawo maraya aka ɗora shi akan mimbari, in yana karanta Alƙur'ani zaka sha mamaki, qira'atan mutqanatan mujawwada. Ni na san wasu daga iyayen yaran da yau Allah zai tado su daga kabari, in an ce a baku ƴaƴan ku za su ce da Allah a ci gaba da yi mana tarbiyyar su, saboda yadda za su gamsu da abin da suka gani da idanunsu. Kuma taron da za a yi na ƙaddamar da gidauniyar, uwar gidan shugaban ƙasar Nijar, shi shugaba Muhammadu Bazoum, to uwar gidansa Her Excellency ita ce za ta ƙaddamar da wannan gidauniya ta marayu. An yi taron a wani babban ɗakin taro. A kwanakin da za a yi taron sai Allah ya yi mahaifiyarta rasuwa, kuma ran da za a yi taron a ranar ne za a kawo gawar a sallace ta. Aka ba ta shawara a ɗaga taron saboda babban lamari da ya faru. Ta ce ai ba a ɗaga taron musulunci, aikin Allah ba a ɗaga shi saboda mutuwa. Ai yanzu ne ma ya kamata mu tsaya mu yi aikin, mu yi tawassuli da aikin, mu roƙi Allah ya gafarta wa mahaifiyata. Kuma haka aka yi, ba a ɗaga taron ba, aka yi wannan taro, an kuma tara gudunmuwa Mai yawan gaske domin inganta waɗannan ayyuka na marayu. Wannan daga abin da ayyukan alkhairi da suka gani daga nan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, can ma aka je ana ɗabbaƙawa. Na ba ku misali ne kawai da Jamhuriyar Nijar, ba ita kaɗai ce jihar da ta ɗauki wannan aiki yanzu ake yin shi ba ji ba gani ba, kuma kullum ƙara inganta aikin ake yi. Ko scholarship muka samu na karatu a yanzu, shugaba ya ga shugaban majalisar malamai kwanan nan wani bawan Allah daga nan jihar ya ba mu scholarship mu shugaba, yara guda biyu nan, ɗaya namiji ɗaya mace, za a ɗauki nauyinsu, za su tafi birnin London a ƙasar Ingila su je su yi karatu. Mace za ta karanta midwifery, namijin zai karanta nursing. A samo yara guda biyu, ga scholarship da za a bada. Wallahi ni ma ina da 'ya'yan da na haifa da sun cika wannan requirement ɗin, balantana sauran maluma. Amma shugaba ya ce ba za a ba kowa wannan damar ba sai maraya. Duk wanda iyayensa suke da rai, Allah ya ba su sa'a, amma wannan maraya za a baiwa. Ya ce marayan ma sai mun fara lalubawa daga gidajen waɗanda suka yi aiki wa addini, suka yi da'awawa, suka mata hidima, a cikin gidajensu za mu ba da irin wannan damar. Wannan na baku ne kawai a matsayin misali, ban san iya wannan damar da ake amfani da ita ba. Ɗazun nan muna cin abinci nake gaya wa shugaba ɗaya daga cikin marayunmu da suke karatu a ƙasar Sudan, wanda daga nan ofis shugaba ke ɗaukar nauyinsa tun daga fara karatun har sanda aka zo aka gama. Ya kammala karatun, yanzu yana shirye-shiryen dawowa. Abin da ya saura kuɗaɗen da za a biya masa na buga project da iƙamarsa da ta ƙare da zai biya har da ya tara saboda sakaci iƙamarsa ta ƙare. Nan take shugaba ce a lissafin kuɗin da Allah da na shiga Abuja, abin da zan fara yi na farko shine a tura wa yaron wannan kuɗin. Irin waɗannan marayu suna nan da dama da suke yin karatu. Wannan shi Ubangiji yake kare wannan ƙungiya da shi. Shi yasa za ku ga duk mutumin da ya tashi ya ce da Izala zai yi faɗa, da Izala zai yi yaƙi, to mun ba mu wahala tsine mashi, don mun san in mun tsine mashi zai shiga bala'in da kuma sai mun dawo mun ji tausayin shi, mun sake komawa mu da lashi Allah ya raga mashi. Wannan yasa babu saurin tsinuwa. Daga lokacin da mutum ya ce da wannan ƙungiyar zai yi faɗa, kar ka tanka mashi, kar ka tanka mashi, shi da kansa zai taka cuna rigar shi ya faɗi. Wallahi na san mutane ban san iyakarsu ba, waɗanda jiji da kai, wasu saboda sun samu fawa a gwamnati, sun samu dama, sai suke ga cewa tsohuwar gabansu da Izala lokaci yayi da za su huce, suka takali wannan ƙungiya. Wallahi dukkansu babu wanda ya gama lafiya. Ƙwara ɗaya ban ga wanda ya gama lafiya ba. Ba wanda Allah bai kifa masa bala'in da sai da ya dana sanin mai ma so duniya ba. Wannan da zan ƙirga sunayensu da suna nan da yawa, amma ƙirga sunayensu kamar tonon asiri ne wa zuri'arsu, alhali zuri'a mu ba ta yi mana laifi ba. Amma irin wa'annan suna nan, wasu ma har yanzu suna gidan kurkuku ba su fito ba, kuma wallahi ƙungiyar nan ne suka taba Allah ya maganin su. Wasu ma yanzu haka suna kabari, kuma an yi mutuwar da ba irin ta ake so a yi ba a sanadiyar takalar wannan ƙungiyar. Wasu kuma an kore su daga kan kujerar, suna nan sun zama just a zero behind a decimal point, ba su da sauran tasiri a cikin ƙasa. Ba don komai yake kawo wannan ba sai saboda irin aikace-aikacen alkhairin da ƙungiyar take yi. Sanda muke tafsiri a nan Adamawa, ga shugaban kwamitin marayu yana nan. Akwai lokacin da shugaba ya baiwa Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo wato assignment na sayo kayan da za a tallafa wa marayu da su daga ƙasar Saudiya, ƙasa mai tsarki. Kaya ne masu tsada, designers. Na ce shugaba wannan kamar ɓanna ne. Ya ce saboda me? Nace marayun nan suna da yawa, kuɗin da za a kashe a sayo kayan nan, idan za mu sayi kayan a nan Najeriya za su zama ninkin ba ninki da kowane idan aka kawo waɗanda za su samu adadin su ba zai kai inda a nan. Shugaba ya ce gaskiya, kuma wannan tunanin da yi shi, amma dai ba za a fasa ba, abin da za a yi kenan. Na ce saboda me? Yace akwai abin da yake damuna, irin wannan kayayyakin masu tsada da yara suke sakawa, idan na yi tafiya na je Saudiya ko Dubai ko Turkey ko wata ƙasa.
Nakan siyo irin waɗannan kayan wa 'ya'yana su saka. Yace to wallahi ina jin kunya in je gaban Allah, Allah ya ga na taɓa saya wa 'ya'yana irin wannan kayan amma ban taɓa saya wa maraya ba. Yace dan na fita wannan kunya gaban Ubangiji, shi yasa wannan karan kan ba za a janye ba sai yayi. Kuma sai da aka siyo kayan aka raba wa marayu. A daidai lokacin da 'yan siyasa ba abin da ya dame ku banda iyalanku, ba abin da ya dame ku banda duniyarku, ba abin da ya dame ku, da ku ake haɗa kai a sace kuɗin ƙasa, da ku ake haɗa kai a kashe al'umma, da ku ake haɗa kai a murƙushe al'umma, ba shegantaka da ba ku yi. Allah kada ya san ta'addanci da kuka kan jama'a bayan ƙasa. Wai duk sai kun gama wannan sai ko ku dawo kuna ƙungiyar Izala in ba haɗo mataki ba to za ta kawo mana matsala, tana iya hana mu cin zaɓin. Wai sai ka ji wani wawa yana magana wai sai ya yi maganin malaman Izala. Wani katon banza sakare fa, wanda da bai ma zage ka a matsayinka na malamin sunna ba da har abada ba za a san shi ba. Amma babu yadda za ka yi ka zagi mutum mai daraja ba san ka ba. Wa ya san Debora a Najeriya kamin ta zagi annabi? Da ta zagi annabi an san ta ko ba san ta ba? A Najeriya kawai, har Ingila da Amerika, har Majalisar Ɗinkin Duniya yadda ta sa an yi wata Debora saboda ta taɓo mai daraja. To haka shugabannin Izala suke. Duk wani ɗan siyasan su cewa in ya taɓa su ko ya zage su to zai yi suna, sai ya fake da wannan. To ina tabbatar maka za ka yi suna, amma irin sunan Malam Abdul Jabbar. Ya yi suna ko bai yi suna ba? To amma da ya suna sai aka yi kaka. Sai aka yi kaka. Duka wayannan munafikan da ake taro ana kuskus, wallahi mun san su. Kar ku ɗauka ba mu san su ba. Kuma lokaci bai yi ba. Ina jin tsoro, wallahi ina tsorace musu, kar Allah ya kai lokacin da shugabannin za su gagara haƙuri, su ba da umarni su ce duk masallatanmu a kira sunansu, a yi alƙanut a kansu, Allah ya wace lamarinsu. Daga ran da aka yi wannan, wallahi wai wani mawaƙi ce kamar ka zagi jikan ma'aiki. Ya ce to ka san dai dole ka bar duniyar nan, kuma kai za ka fara tunkarar lahira ba. Sai na san za su shiga matsalar da sai sun yi nadaman menene dalilin da ya kawo su wannan duniyar da ake ciki. Ba don komai ba sai saboda ba abin da Allah baya so. Kaman kai kana nan ɗan duniya, har kai kake ta duniya, kuɗi kawai kake nema da harkokinka. Wai sai ka zauna ko ka babu wanda kake so ka ga bayan shi, sai wanda shi kuma rayuwarsu 24 hours ya ba addini. Shine ma'anan man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya gaba da masoyina, inji Allah madaukin sarki, to ina faɗa masa ya shirya, ba da masoyin nawa zai yaƙi ba, da ni zai yaƙi, inji Allah. Ku kara da Allah muga in kana da ƙarfin da zaka iya karawa da Allah. Yaushe kamin mu taso mu taho nan, kamin mu taso mu taho nan, na yi lissafin ƙasashen da muka zagaya har muka shigo wa'azin da muka yi da Katsina da Alarama. Muna shigowa Abuja, shugaba ya ce maza shirya, za mu kama hanya zuwa ƙasar Ingila. Kusa ina muka je? Cambridge. Kusa abin da ya kai shugaba muka tafi tare da shi da director project, abubuwa guda biyu. Abu na farko, yaya za a yi a sama wa ɗalibanmu su riƙa samun gurabun karatu a wannan jami'a mai tarihi a duniya? Ya za a yi a samu wannan? Ba maganar 'ya'yansa yake ba. 'Ya'yansa ba inda ba zai kai su duniya su yi karatu ba, ba inda ba zai kai su ya biya musu ba. Duk su shi da muke bai ƙungiya, wallahi bai taɓa ba ɗan shi ba, bai taɓa ba ɗan shugaban zaune, sai da 'ya'yanmu za su mu ɗauko 'ya'yan waɗanda ba su da hali. Ya ɗauke mu mun je Cairo, mun gana da ambasadan Najeriya a Cairo, masu bin social media sun gani. Makasudin zuwan ya za a yi ɗaliban mu su riƙa shiga jami'a Azhar suna karatu. Kuma wallahi mun samo ƙofa, kuma har ɗaliban sun fara tafiya. Bisa wannan shugaba ce mu tashi mu tafi mu ga wa'annan, kuma ya za mu kutsa mu kai ƴaƴanmu su je su karatu a irin wannan. A ga maraya ɗan talakawa da ba kowa ba, ya je yawo karatu ya zama ƙwaƙƙwaran likita, ga hadda Qur'ani, kuma ka duba certificate ɗinsa ka ga ya gama a Cambridge University. Akwai wanda ya sai zare masa ido a Najeriya? Ba wanda ya sai zare masa ido a Najeriya. Abu na biyu, babban matsalar da ake fama da ita na rugujewar gidajen al'umma saboda ruwan sama, ba a taɓa samun irin wannan bala'i kamar wannan shekarar ba. Allah kaɗai ya san gidajen da suka ruguje da faɗace-faɗacen da suka ruguza mana gidaje, musamman a North East. Ka je Abuja ka ga yadda ma'aikata ke wahala. Ɗan albashin nasu bai taka kara ya karya ba, kuma nan aka tura shi bayan da ya iya, kuma biyan kuɗin haya ya gagare shi. A nan Cambridge akwai wani katafaren masallaci da aka gina, an ɗauke shi the most sustainable mosque in the whole world. A duk duniya ba a gina masallaci da aka yi masa tsari da ya dace da environment kuma za a samu sustainability kamar wannan masallacin ba. Filin da suka gina masallacin kawai sun saye shi wajen fan miliyan 4 na Ingila. Ginin masallacin sun kashe wajen fan miliyan 30 aka kashe. Wani irin tsari aka yi wa masallacin da sai ka zauna a malakca ta awa ɗaya yadda ake gudanar da masallacin. Bayan wannan, wata babbar cibiya ce, sai suka bullo da wani tsarin da babban abin da yake damun mu a ƙasashen Afirka gaba ɗaya, babu Islamic mortgage. Ba yadda za a iya baka bashin da babu riba a cikin ka gina gida. In dai kana son ka karɓi bashin gina gida, sai dai ka karɓo bashin riba. Haka dai ko ba haka ba ne? Sannan akwai deposit ɗin da sai an ce ka ba da, ba kowa ke da halin ba da deposit ɗin ba. Sai suka zo da wani tsari da za a baka bashi ka gina gida ba tare da an sa ma riba ba, kuma wannan deposit mai yawa da ake bayarwa ba tare da ka ba da shi ba. Wataƙila da kuɗin da za ka rinka biyan gidan haya ne za ka iya biyan gidan naka a hankali a hankali. Wannan tsarin sun ɗauke shi sun kai shi ƙasar Ghana. Suna so su kawo tsarin Najeriya. Suna neman ina za su samu wani amintacce da za su iya haɗa kai da shi wannan tsarin a kawo shi amfanin al'ummar musulmai a Najeriya. Bisa nan ake ƙyanƙyasa musu sunan shugaba don tattaunawa da su a gaya za a yi wannan tsarin a kawo shi Najeriya don al'umma su amfana. Kana jin an kawo wannan tsarin ni za a gina wa gida? Shugaba za a gina wa gida? Shugaban malamai za a gina wa gida? Ba har surutu ake akan mun gina gidaje ba? Allah ka ƙaro mana kuɗi mu ƙara ginawa. Amma dai akalla da wannan surutun ya nuna kuma ba mu da buƙata mun gina. Kenan suwa ake so a jihar Sokoto su gina? Talakawa bayin Allah. Saboda nan shugaba ya ɗauke mu muka je muka shiga wannan sanyin kankara da take zuba daga sararin samaniya. Nawa ne suka taɓa tahiya ƙasar Ingila? Daga nan shugaba ɗauko mu muka tafi Turkiya, muka je Istanbul, muka wuce Ankara, muka zauna da ambasadan Najeriya da ke can. Menene ya kawo ka shugaba? Ya za ka yi jami'o'in da ke nan ƙasar Turkiya da suka ci gaba a samu mu rinka kawo yara a ba su scholarship, musamman yara marayu? Kalmar da shugaba ya amfani da ita. Tun da ambasadan ya zauna kan kujera, ba a taɓa samun wani daga Najeriya da ya tinkare shi akan maslahar al'umma, ya za a yi 'ya'yan talakawa da marayu su samu shiga su samu ilimi ba, sai da Allah ya kai shugaba. Mun dawo Najeriya ranar Laraba da daddare. Alhamis kawai muka huta. Ran Juma'a shugaba ya ce mu wuce Donga. Muka bi jirgi daga Abuja aka sauka Jalingo, muka ɗau mota daga Jalingo muka buga awa 4 zuwa awa 4:30 cikin dare muka shiga Donga. Aka yi wa'azi da safe, aka yi wa'azin mata, muka sake tasowa sai da isha muka shigo garin Jalingo. Aka yi wa'azi zuwa safe, da safe aka tashi bayan an gaggana da al'umma an saurari matsalolin addini, sannan muka yi ƙarfe da wannan an aka ce da wani aikin za ta kara waɗanda rayuwarsu dare da rana aikin da suke yi kenan. Kai kana nan ɗan siyasa, ɗan duniya, damuwarka a kafa gwamnati ka samu kwangila kai sata, a haɗa kai da kai a kashe mu raba. Tunaninka a kafa gwamnati ka samu ofis a yi kashe mu raba. Waɗancan sun wawusa, mu ma lokacinmu ya kusa da za mu wawusa.
Yanzu haka akwai waɗanda har sun fara cin bashin gidaje a Abuja, suna cewa in dai mai gidanmu ya ci, ran da aka rantsar da shi ranar za mu fara biya. Duk jam'iyyu na ba wai jam'iyya ɗaya ba, har sun fara. Wai irin wa'annan tiƙa-tiƙan 'yan duniya, wai su ne ba su da aiki wai banda zagin malamai, wai malamai sun lalace, sun zama 'yan duniya, kuɗi suke so, suna so su sa riga. Ya za ka yi ka gama lafiya? Ya za ka yi ka gama lafiya? Ka tsaya ka rufa wa kanka asiri. Duniya nan shekara nawa ake yi? Abun ban haushi, wasu a cikinsu ba sun haura shekara 60. Ka tsaya ka rufa wa tsufanka asiri, ka mutu a samu masu cewa Allah ya gafarta maka. Za ka tsokano Allah ya ba tonon asirin da za ka mutu a rasa mai cewa Allah ya ji kanka. Wani irin bala'i ne wannan? Me ake nema a duniya? Ya ku bayin Allah, wannan ayyuka da ake yi, mu riƙe su mai tayi, mu riƙe su mai tayi, kar mu yadda wani ya kauda hankalinmu daga waɗannan ayyuka da muke da alkhairi. Matuƙar muna yin su, Allah maɗaukin sarki zai nuna mana yadda za mu yi. Matuƙar muna yin su, duk yadda aka kulle ƙofa Allah zai buɗe mana window da za mu fita. Qur'ani ya ce wallazina jahadu fina.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن
Cewa da zai yi magana ta minti 20, dokta ta minti 10 a sha shida. A saurara, a saurara, a saurara, a saurara. Don zan dakata, ba zan cinye minti 26, minti 10 dokta ba. Dokta, taliki ko da minti 15 don Allah ya mana. Kai, ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. In Allah ya yarda Alhamis za mu shiga birnin Kaduna. Za mu shiga ina? Kaduna. Tunda muka dawo daga tafiyar nan ban je Gombe na ga iyalaina ba. Rabona da Gombe wallahi na ma manta, ban san sati nawa ko wata nawa ba. Amma shugaba ya ce kwana biyu rake bani in shiga Gombe in yi kwana biyu in fito in same shi Abuja. Alhamis za mu wuce Kaduna. Akwai taro na Nisa'us Sunna, ƙungiyar Ahlus Sunna mata, da za a yi baje wa'azi, sannan a yi wa'azi da daddare. Daga nan mu nausa Zamfara, akwai wa'azi da za a je a yi. Daga nan mu gangaro Kano, akwai kamfin na 'yan agaji da wa'azi. Daga nan kuma sai abin da mita ta nuna. Bayanan da nake so ne ban ƙarisa ba, ku jira ƙasar zai zo muku, za ku ji saƙon da yardar Allah. Amma yanzu ma dai na san dai saƙon kaɗan ya ɗan isa. Duk wanda kuka yana gigituwar zagin izala da zagin malaman ƙungiya, wasu mahaukata har mitin ake yi. Wai mitin wa ake wanta ruwa ana mitin. To dole mu ɗauki mataki a kansu. To yanzu ya za a yi? Hanya ta farko, mu samu ƙanana ƙanana mu jawo su, mu rinka ba su kuɗi, mu sa su yi manyan manyan zanga-zanga. Kaga daga sun yi manyan manyan zanga-zanga an samu rikici a cikin su. Wawa baka san wa ake cewa dan izala ba. Dan izala ne zaka ja shi ya yi shugabannin shi zanga-zanga. Yanzu akwai mai iya jan kuku ya shugabannin ku zanga-zanga? Yadda in sun faɗa ma ba za a ji ba, domin wancan kada su yi ɓarna sai aka yi can. Yanzu akwai wanda zai zo idan shugaba ya turo da saƙo ya hana ku aiki da shi? Ba zaɓe muke tinkara na shugaban ƙasa ba. In yau shugaba ya gama tattaunawa da majalisarsa ya fito ya kira ya ce duk wani ahlus sunna, duk wani ɗan izala, ga inda muke so mu jefa ƙuri'a mu na maslaha addini take, za ku ansa ko ba za ku ansa ba? Jiya ina Taraba na yi wannan tambayar, yau ba a Taraba nake ba, ina nake? Mutanen Adamawa, za ku ansa ko ba za ku ansa ba? Duk wanda tsakaninsa da Allah umarni kawai yake jira zai ansa, ya daga hannu ya ce Allahu Akbar. Da Allah mai kyamara dan haska haka domin wani munafiki da ke nesa.
To ya isa haka, ya isa haka, ya isa haka, ya isa haka. Kun san me yasa na ɗan yi wannan? Domin yan munafikan nan a dan kada musu ƙura. Abin da ya ban tausayi, wallahi har yanzu ba su iya ɗaukar ɗan kai ka san me ake cewa izala? Yanzu an samu canji. To kai ba ɗan izala ba, ka san me ake yi? Sauna kira mani shashasha. Ka san me ake cewa izala? Kiran da muka yi baya a zaɓe ba yin izala muka kira ba? To tunda ba kai muka kira ba, ina ruwanka da mu? Ba kai muka kira ba, wa muka kira? Ɗan izala su ansa ko ba su ansa ba? Yanzu ba wa za mu kira? Za ku ansa ko ba za ku ansa ba? To kai me yasa ka a ciki? Wasa bakin ka a ciki? Wai duk neman shiga ne, wai shi ba in an dan samu ya samu ya kujera ko ya samu kwangila. Wai shi ba wai abin da yake faruwa kenan. Wai duk neman shiga ne. Allah ka gafarta mana. Dare nan gurin zan dakata saboda dokta dan wallazina jahadu fina. Karantu ala
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Allah ya ce wallazina jahadu fina, waɗanda suka yi ƙoƙari a cikin hanya ta, inji Allah. Dare da rana tunanin su ya hanya ta za ta yi nasara. Dare da rana tunanin su addini. Dare da rana gwagwarmayar su addini. Ina ka fito aikin addini? Ina za ka je aikin addini? Me kake yi aikin addini? Me kake jira aikin addini? Me ka baro aikin addini? Dan inda kake me ake yi aikin addini? Allah ya ce irin waɗannan mutane lanahdiyannahum subulana, wallahi sai mun nuna musu hanyoyin mu da za su bi su tsira duniya da lahira, inji Allah. Yaushe Allah zai mana alƙawarin ka ɗauka Allah zai saba? Allah zai saba? Allah ba zai saba ba. Ya Allah, wannan zaɓen ma ya Allah ka nuna mana hanyar da za mu bi. Ya Allah ka nuna mana wannan zaɓen sa maslaha ne ga musulunci. Ka nuna mana wannan zaɓen sa maslaha ne ga addinin musulunci. Ka nuna mana wanda zamansa shugaban ƙasa maslaha ce ga Najeriya. Ka nuna mana wanda zamansa shugaban ƙasa maslaha ce gare mu al'ummar musulmai. Wanda muke son shi yake son mu, muke masa addu'a yake mana addu'a. Ya Allah, irin wannan mutumi ka bashi shugabancin Najeriya. Ya Allah, wanda ka san karɓarsa shugabancin Najeriya zai magance mana matsaloli da damuwoyin da muke da su. Addini zai yi daraja, masu addini za su yi daraja, za su yi kima. La ilaha illallah za ta ƙara ƙarfi, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta ƙara ƙarfi, masu addini za su ƙara daraja, addini ya sama, ya sama, ya sama, Najeriya ta zauna lafiya, arziki ya bunƙasa, mu bauta wa Allah cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Ya Allah, duk wanda ka san zai wannan, Allah ka zaba mana. Allah, kowane ne cikin takarar ka zaba mana. Tunda kuma ya Allah da ƙuri'a ake cikin zaɓen, Allah ka haska mana mu iya gane shi, mu nuna wa al'umma su jefa mashi ƙuri'a. Mu ma mu Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة يونس عليه السلام مكية وهي 109 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لسحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر. ما من شفيع إلا من بعد إذنه. ذلكم الله ربكم فاعبدوه.
أفلا تذكرون. صدق الله العظيم.
Shi ne na masallaci ya sama. Ya sama, ya sama.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, a wannan dare na Litinin 25 ga watan Jumada al'ula, hijira 1444, wanda ya dace da daren 19 ga watan Disamba kanun na farko 2022. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu wannan dama a wannan masallaci namu na Dobeli, masallacin da shugabanmu, shugaban wannan ƙungiya, Sheikh Abdullahi Balalau yake jagoranta. Saboda munasabar da bayani ya gabata a kanta na aurar da 'yan mata marayu har guda 20. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki wannan haɗuwa tamu albarkanta ta ƙara bunƙasa, ta ƙara yawaita, ta yadda addini zai ƙara bunƙasa saboda ita. A cikin 'yan mintoci kaɗan, taliki da za mu yi a nan shine bayanin da shi babban sakatare ya yi, Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, kan irin aikace-aikace da wannan ƙungiya take yi, aikace-aikace da shugaban wannan ƙungiya yake yi, yake jagoranta. Babu shakka wannan ni'ima ce babba. Kafin ya karɓi jagorancin wannan ƙungiya 2011, babu shakka an samu jagorori kafin shi. Babban jagora da ya jagoranci ƙungiyar nan shekaru 30 da wani abu, Alhaji Musa Muhammad Mai Gandu. Kafin shi akwai wasu kamar mutum biyu, ko da yake zamanin su bai tsawaita sosai ba. Mun samu fa'idoji da dama, ƙungiyar ta bunƙasa daidai gurgudu. To amma da karɓan wannan sabon jagoranci, ina ga ba sai an gaya wa kowa ba irin yadda wannan ƙungiya ta bunƙasa sosai. Kuma kamar yadda aka sani dama, gwargwadon nagartarka, gwargwadon yadda shaidan zai fuskance ka da shi da rundunarsa. Saboda haka irin waɗannan sharrance sharrance da ake wa jagorancin wannan ƙungiya, ko shi shugaba, ko shi sakatare, ko wasu shugabanni, ko dukkan shugabannin, wani abu ne wadda kusan sunnar Allah ta tafi akan wannan. Amma abin da ya kamata masu kishin musulunci, masu kishin ci gaban sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu kishin wannan gwagwarmaya ta da'awar sunna da wannan ƙungiya take yi, abin da ya kamata su yi shine kar su kula da wato waɗannan masharranta, ma'ana kada su saurari hudubobinsu, su gode wa Allah maɗaukakin sarki. Gode wa Allah maɗaukakin sarki shine wato yin abin da shari'a ta ce a yi, mu'amalar da shari'a ta ce a mu'amalanci irin wannan jagoranci ko irin waɗannan jagorori. Idan ya zamanto tun da wannan bawan Allah ya karɓi wannan ƙungiya, ƙungiyar ta ci gaba a ɓangarori da yawa. Yanzu haka muna gina university, mun dawo fa mu ake koyi da mu.
Da ana mana gori a ce ba mu da tsari, ana mana gori a ce watakila ma ba mu da website namu ma na kaza, babu kaza, babu kaza. Amma yanzu mun dawo mu ake koyi da mu. Mun buɗe gidan TV na da'awa. Da an ce ƙarya ne, daga baya aka dawo ana koyi da mu, ɓangarori da yawa sun yi koyi da mu. Mun buɗe university, mun fara ginin university, mun ga ɓangarori da yawa sun fara koyi da mu. Kaga wannan babban lamari ne, kuma ni'ima ce babba ga wannan ƙungiya, ga wannan da'awa ta sunna da wannan ƙungiya take jagoranta. Saboda haka sai mu gode wa Allah kan wannan. Mu ƙara kyautata safu da riƙo da jagorancinmu, da yawa wannan jagoranci fatan alheri, da yawa wannan ƙungiya fatan alheri, da ƙara riƙo da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine godewa wannan ni'ima. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka ni'ima, dole ne ka gode masa. Ka gode masa da dukkan ɓangarorin nan guda uku. Ka gode masa da harshenka, ka gode masa da ayyukan da gaɓɓinka ke yi, ka gode masa har da tunaninka. Domin shaiɗanu, kamar da muka ce, ba ta inda ba za su ƙullo maka ba. Suna ƙullo maka ta wurin ta harkar tunani. Su kawo da tunaninka, ka riƙa cewa to yanzu kai damuwarka ma shine, a to me yasa ake haka, me yasa ake haka? Ka riƙa wa mutane mummunan zato. To duk mu yaƙi wannan, ya ƴan uwa. Allah Maɗaukakin sarki idan yawa mutane ni'ima, to wajibi ne su gode wa wannan ni'ima. Idan ba su gode wa wannan ni'ima ba, Allah yakan ɗauki mataki. Ku dubi kissar mutanen Saba, ƙabilar Saba, mutanen Ma'arib a can Yaman, tsohuwar Yaman. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su baiwa, ya ba su wasu gonaki biyu, ya ba su fusahar yin dam, suna da dam da suke shayar da wa'innan gonaki, suna noman dabino, suna noman inabi, suna noman zaitun, suna noman duk kayayyakin da ake nomawa a irin wancan lokacin da kuma irin wancan gurin. Suna cikin ni'ima, suna jin daɗi. Amma kuma shaiɗan ya fito musu irin yadda shaiɗan yake so, ko wasu shaiɗanu suke son, wato membobin wannan ƙungiya su fito wa ƙungiyar, su lalata ƙungiyar, domin wannan shine burinsu. Ai ba ɗan izala ba ne, babu ta yadda za a yi membar izala da yake kishin gudanar suna ya zamanto shi babu inda yanzu tunaninsa yake kai face sai ɓata abin da yake kyakkyawa ne a zahiri. Mutanen Saba, ƙabilar Saba, mutanen Ma'arib, da suka kasa gode wa Allah, me Allah ya musu? Farsalna alaihim sailal arim. Wannan dam ɗin Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ta musiba. Domin Allah yana son wani abu, yawanci yakan sanya wani dalili, wani sababi. Dam ɗin ya fashe, ya zo ya share wa'innan gonaki biyu. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawata ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Da gonaki ne suke ba da dukkan kayan gona da ake buƙata, amma yanzu sun zamanto kamar sahara. A duk filin sahara za a iya samun itaciyar tsamiya wanda za ta kawo ‘ya'yan tsamiya masu tsami. Ba dole ne su zamanto masu amfani ba, ba ka haɗa amfanin su da amfanin dabino ko inabi da ake shukawa saboda a riƙa girba ana samun amfani mai yawa. Ya zamanto abin nan itatuwan da suke nan itatuwa ne wanda suke abin nan zawatai ukulin khamɗin, abubuwa ne da ake ci wanda suke masu ɗaci, domin ba shuka su ake ba, wuri ya zamanto sahara, gonaki sun zamanto sahara. Sannan wa aslin, sai kuma tsamiya, ɗayan tsamiya ba wani abinci ba ne shi ma na zo a gani.
Sannan wa shay'in min sidrin, da kuma magariya, wani abu na magariya as-sidr, da kuma wani abu na magariya wanda yake shi ma bai ta kara karya ba. Almuhim dai, waɗannan kalmomi guda uku suna fassara cewa yanzu maimakon gonaki biyu da suke ciyar da ma'abutan wannan ƙabila ta Saba har ma su sayar su zamanto masu dukiya, babu ita yanzu. Wurin ya zamanto sahara, itatuwan da ke wurin itatuwa ne da sahara ke tsirarwa, ba sai manoma sun yi noma ba. To saboda haka sai a lura, sai mu gode wa Allah kan yadda wannan ƙungiya ta bunƙasa ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah da muka sani, san shi tun yana ɗan agaji. Ana tafiya wa'azi. Sannan mutum ne da aka sani dama ɗan kasuwa, yana harkokinsa. Ai idan ba a gode masa kan jagorancin Izala ba, to ba za a zage shi ba. Domin da baya jagorancin Izala da ba mu ma san ba yanzu ina ne, ina ma harkar kuɗinsa ya tsaya, watakila sai a ce irin su Aminu, Alhaji Aminu Ɗantata. Domin da ba ɗan kasuwa ne ai, yana harkokinsa. Saboda haka kar mu butulcewa Allah kan wannan ni'ima da muka samu yanzu. Ku duba masallatin da aka ambata ɗazu da muke da su 9,000 na Juma'a kawai, 9,000 da wani abu, banda kam salawat. Makarantu ba su da iyaka, ga jami'a ana ginawa. Akwai wasu abubuwan ma yanzu da aka tsara za a saya, watakila sai an saya ai mamaki, kuma makiya su kasa yin bacci. To saboda haka ba za mu tsawaita ba, mu zamanto masu gode wa Allah, mu ba wa dukkan haƙoƙin da za mu iya bayarwa da shari'a ta wajabta mana mu ba da su ga shugabanninmu, mu gode musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sana lakum ma'rufan fakafi'u, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lah. Da zufa maganar marayu ake yi, an kashe wajen miliyan 8, kuma kuɗin nan kusan daga aljihunsa ne. Taimako ma yanzu da yake zuwa yanzu asusun marayun ne za a sa, ba shi ne shugaban asusun marayun nan ba. Sakataren ƙungiya na jiha, shugaban kwamitin marayu Alhaji Usman Ibrahim shi ne shugaba. Kuɗin nan duk a hannunsu suke, shi da ƴan kwamitinsa. Masu irin wannan aiki, kuma wannan kaɗan ne daga cikin manya-manyan ayyukansu. Sana'u lana ma'rufan aw lam yasna'u lana ma'rufan. Sana'u lana ma'rufan. Ai mukafa'ar sakan mu sai mu yi karo karo. Ba ai wani tsohon shugaban ƙasa ba ne a zamanin ya yi shugabancin mulkin soja. Amma saboda mun yadda da irin kirkinsa da kishinsa ga jama'a, lokacin da ya zo zai shiga siyasa, ai kuɗi muka tara masa miliyoyi. Ko ni na ɗan ba da ɗan nairori haka. To shugaban nan ya kai yanzu da a ce mu ma mu yi wani abu mana. Mu nemi cewa wace mota ce tafi tsada a Najeriya, mu tara, ya ko jirgin, mu ce mu saya. To alal akalli in ba mu saya ba, ta yi watakila shi ba zai so haka ba. To fat'ula, mu masa addu'a, mu masa fatan alheri. Mu wa'annan jagorori dukan su baiwa ce fa Allah ya ba mu. Sakataren nan ku duba, mutum ne wanda yake ka kira shi kwamfuta, ka kira shi menene, baiwa ce ko ta ina. Sai dai mai hasada ya hasada, amma duk wanda ya ga, wanda ya san sakataren ƙungiya shi Malam Kabiru, gashi dai shekarunsa ba sun taka kara sun karya ba ne ana maganan irin. Amma yanzu ɗin nan ka ajiye shi, ka masa bayanin wata matsala da bai sani ba, ka masa bayani na minti 10, to insha Allahu shi kuma take zai maka sharhin maganar da ka koya masa yanzu.
Har kar ma koyi wani abu cikin sharhinsa. Ya kamata mu gode wa Allah dukkan wannan irin wannan haɗi da muka samu.
Alhamdulillah, muna ƙara godewa Allah maɗaukakin sarki da wayannan jawabai da nasihohi da aka yi mana. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Allah shi ba mu cikakken zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Wannan ƙungiya Allah ya ƙara mata albarka. Allah shi ƙara mata albarka. ‘Yan izala, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Babu shakka muna samun kwanciyar hankali da nutsuwa da ganin fuskokinku a kowane lokaci. Saboda haka muna addu'a Allah ya ƙara haɗa kanmu, ya ƙara mana jagora, ya ƙara sanya albarka mai yawa. Yanzu ma cikin 'ya'yan wannan ƙungiya wanda duk ake inda ake wa'azi ko tarurruka, mukamin da yake da shi bai hana shi halartar irin wannan ayyuka ba, shine Honorable Commissioner Yayaji. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya ce ya ba da gudunmawar naira miliyan 1 a sanya a asusun marayu. Ko tafsiri muke yi za a gan shi can ya zauna a gefe. Yanzu ma ina tsammani yana wurin. Saboda haka muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi da sauran ire-iren masu taimakawa wa wannan ƙungiya mai albarka da kuma taimakon addini. Da wayannan 'yan kalmomi muke addu'a wayannan angwaye da amare, Allah ya sa musu albarka mai yawa, ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuriya masu albarka. Sannan kuma duk wanda ya zo ya taimaka da dukkan nau'i na taimako, muna fatan Allah ya saka alkhairi. Dan malikin Adamawa gashi nan, hakimi ne namu na Hong. Duk inda ake taro irin wannan na ayyuka na ƙungiya zaka ga fuskar sa a wurin, da sauran wanda duk suke zuwa suke ba da gudunmawarsu ko mukamin da Allah ya ba su, kowa da irin matsayinsa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana sakayya. Yan uwa musulmai, Allah subhanahu wataala ya saka da khairi. Ga su malam Dr. Hassan Hong da sauran almajirai da sauran maluma, duk muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.